Bayan kwashe watanni ana tafka muhawara kan ko jagoran ɗarikar siyasar Kwankwasiyya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai koma jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar. Yanzu dai ya yi ƙarin hasken matsayarsa, inda ya ce zai iya komawa idan har an nuna masa makoma mai kyau ga mutanensa. Batun da jigo a jam'iyyar APC ta jihar Kano, Musa Ilyasu Kwankwaso, ya yi zargin cewa dama can jagoran na Kwankwasiyya ta kansa yake ba al'umman ƙasa ba.
Dama wata 10 ko shekara ɗaya na sha faɗa cewar Kwankwaso ba abin da ya shafe shi da al'umma, buƙatar kansa ce. Ni a gurina dan ya faɗi wannan ai ba wani abu ne sabo a gurina ba, kuma ni dama ai na faɗa, sai in gode Allah na zama abin da na faɗa ya tabbata, kuma wannan ta tabbata cewar kamar inda na sha faɗa dama cewar shi ba al'umma ne a gabansa ko arewa ko Najeriya ba. A'a, me makoma, me makomarsa, kuma gashi ya faɗa da muryarsa da bakinsa, ba yanka shi aka yi aka faɗa ya faɗa ba. To ai mu sai mu gode Allah. A gani na wata kiltin da har yanzu ya furta da bakinsa ya faɗa, ai ba mu da matsala. Ya san Tinubu tunda sun yi gwamna tare, amma yanzu akwai tsari tunda akwai tsohon shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana nan, ga Deputy Sanar President Barau yana nan, ga Abba Bichi Chairman na Profession yana nan. Idan wani abu yake nema ya zo gurin su zauna su tantauna, sai su tafi gurin Tinubun a ga wani irin bukatu yake nema. Tunda mu 'yan jam'iyya ne, ba wanda zai ce baya son karuwa, amma kuma ba za a zo dan a shigo dan a cutar da wani ko a danne wani dama wanda aka ga cewa zai iya samun nasara ko da su ko ba su ba.
To sai dai shugaban jam'iyyar NNPP ta jihar Kano, Hashim Dungurawa, ya musanta wannan zargi, inda ya jaddada cewa damuwa ga al'umma ce ya sa jagoran nasu gindaya sharuɗan kafin shiga jam'iyyar APC ko wata jam'iyyar ta daban.
Shi da Musa da al'umman da ya sa ya zo yake ga al'ummarsa cewa to za a shiga APC da wani sharaɗin. Ai shi ba shi kaɗai ba ne, inda shi kaɗai ne ya magana ce shi da su. Amma tun da al'umma yake magana kuma magoya bayansa, yana so ya san makomarsu su kuma da me da me za a tanadar musu a APC idan an ce a shiga APC. Wannan dan al'umma kenan kuma dan amfana al'umma, saboda ka me laifi ana ba mu da tabbacin shiga ko ina sai inda aka tanade mu, aka yi mana gurbi na al'umma mu, muka san makomar talaka, muka san makomar magoya baya, muka san makomar wannan ƙasa. Amma ba za mu shiga kowane tsari ba sai da sharaɗi, sai mun ga abin da ya alaƙa da hankali da aƙidojinmu, to sai mu shiga. Amma in dai bai daidai da mu ba, a kai kasuwa ba mu ciki.
Abin jira a gani shine ko kalaman jagoran Kwankwasiyyar da ya a baya-bayan nan za su kawo ƙarshen jita-jitar da ake yaɗawa dangane da makomar siyasarsa. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.